Kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali.
Mutane a nan jihar Kano na ci gaba da masafa da zaman ɗarɗar tare da shakku kan ingancin shugaban hukumar ƙorafi Muhuyi Magaji. Duba da yadda ya ɗauki warƙa da alƙalami ya rubuta takarda saki uku ga akawun da aka tura hukumar don sa ido kan yadda yake tafi da sha'anin kuɗi a hukumar. Gudun kada wata rana kwalama ko sharin shaiɗan ya ribace shi in ɗauki ɗaiɗai tun da doka ya sani ba ilimin kuɗi ba. Amma ya aike cewa baya buƙata shi ne zai naɗa nasa. Nepotism wato alfarma ita ma kalma ce da a yanzu ta samu tsuguni cikin kamus ɗin rashawa da cin hanci. Amma dai a daidai lokacin da Muhuyi ke kafafar yaƙi da rashawar, sai gashi Provost, shugaban makarantar yaƙi da 'yan rashawa da hukumar ta samar. Cushensa aka yi ta bakuwar hanya ba ɗan Kano ba ne haure ne, ya masa alfarma saboda wani ɗaurin ɓoye, idan kuma an musa ana da hujja ta bajewa ko da a gaban kuliya. Sannan za ku ji cewa duk shika-shikan yi wa Muhuyi saukar mangwaron ma'aru na tsige shi sun tabbata a fili, duba da dokokin da yawa tsirara da rana tsaka gagal, don haka ko yanzu ba sai an jima ba, gwamna yana da ikon ya karɓe masa jiniya ya bashi da usur, amma ka san fili ba lalle a iya ba.
Mun kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali.
Cikin makon nan zance mafi shahara da shan jagwalgwalo a labban mutane bai wuce labarin Muhiri mun gada ba, ana ta faɗin Baba Ganduje ya tura majalisa a cire shi domin dai ya tono faɗa da aljan wanda ba gani ake ba balle a raba. Wasu na cewa a'a, zance dai iri-iri, to ya zuwa yanzu dai gwamnatin Kano mu samu wannan labari ba, amma idan har Baba Ganduje yana da muradin cirewa to a ruwan sanyi, duba da bankaura da kwamacala iri-iri da Muhi da kansa ya ɗebo ruwan dafa kansa. Domin duk kafafa da kalmomin saka razani na burga da hura hanci domin zama zaki na firgita raguna. A gefe guda dokokin gidan akwai wanda ya sabauta ya yi wa gula da mahangurɓa bisa sani ba bisa ganganci ba, ba dan komai ba saboda ƙarfin iko da isa da jagoran Maganduje ya bashi. Na san watakila wani zai ce anya.
A yanzu a Kano ba fa mutumin da ya fi ƙarfin mutum kare shi, babu shi. In ka ga mutumin da ya fi ƙarfin mutum kare shi, mutane biyu ne da suke da immunity. Amma duk wani mutumi ko na ce ko ma cika bakin sa ba shi yake cika baki, amma in kuma ya zo gurin sa ba zai gane fa cewa akwai damuwa.
Muhi matsayinsa na mai tsotsar karin kunama tsakiyar kasuwa wanda ke fitowa matsayinsa na littafi sarkin gaskiya zai iya cin mushe bayan ka, to ai dama Allah shi ya san dan aljanna. Amma dai waɗannan abubuwa a matsayinsa na abokin cin mushe na san cewa ya tsinko ta ɗanya. Domin dai kwana da labarin irin gidan alfarma tsakiyar unguwar 'yan birni da ya dandaka yana tsekara duniyarsa da tsinke. Albashinsa ya kaɗan ya gina, ko da yake a lokuta da dama an sha jinsa yana cika baki yana samun kyaututtuka ne daga masu begen aikinsa. To amma abin da hukumar ta kafa ta hukumarsa bisa sashi na biyu na wancan gida ta ce haramun ne mafi muni a ba da kyauta a cikin duhu kowa suke karɓa, domin shi ma cin hanci ne. Wata doka da Muhimmi ya yi kungara ya karya mata ƙashin baya dole ne ba zaɓi ba. Duk ƙarshen shekara shugaban hukumar ya ringa aiki wa gwamna da zauren majalisar jihar rahoton ƙarshen shekara, progressive report. Nan ma ya yi biris, dokoki da yawa aka yake bin su ya take. Ga misali Provost, shugaban makarantar da hukumar gidan ta kafa ba ɗan Kano ba ne, saboda alfarma ya ɗauko shi ta bayan gida ya kafa kuma ta zauna ya ci lilis. Wani abu mai kama da almara an waye gari an tura masa akanta wanda zai ringa lura da motsin shige da fice na kuɗin ma'aikatar, amma haka ya ɗauki warƙa da alƙalami ya aike ofishin ma'aikatar kuɗi na Kano da shari'a da shugaban ma'aikata cewa baya so da Allah kai kasuwa. Shi dai bisa dokar gidansa shi ke da ikon zaɓa wanda zai lura da sha'anin kuɗin hukumarsa. Anya wannan al'amari ba wayan a ci ba ne? Zan ɗora a shiri na gaba, fatan da mutane su fahimci gatarin saran yakuwa da na gauɗi.
Kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko ba magana a zura ido ta